Duk waɗannan basussuka da gwamnatin tarayya take ci tun da aka fara wannan mulkin kai, tun ma bayan su Jonathan, za ga ana ta cin bashi, amma basukan nan da ake karɓa ba wasu ayyuka na raya ƙasa da ake gani a ƙasa, kuma kuɗin a nemi me aka yi da shi a rasa. To ga tsari nan na kasuwar hannun jari irin ta addinin Musulunci wanda ake cewa Islamic Capital Market. Akwai takaddu da ake sayarwa na a samu kuɗi kamar da irin su share ɗin nan, su bond da sauransu. A tsarin Islamic finance akwai irin su sukuk, Islamic Real Estate Investment Trust, private equity, Islamic Mutual Fund da sauran hanyoyi da ake amfani da takaddun kasuwa hannun jari na tsarin Musulunci a samu kuɗi maƙudai da za a yi ayyukan raya ƙasa. Kaga wannan kuma tsari ne wanda babu kuɗin ruwa a ciki. To ana nuna wa gwamnatoci irin namu na Najeriya cewa wannan fa shi ne alternative. Me kun ku ta cin bashi? To ga wannan, ku zo ku gwada wannan. Duk ƙasashen da suka ci gaba irin su Ingila, Hong Kong da sauran ƙasashen da ba ma musulmi ne suka fi yawa a ƙasashen ba sun rungumi wannan tsarin. Idan Allah ya sa gwamnatin hankalinta ya jiyo kan wannan tsari, to muna ganin za a daina wannan ciye-ciyen bashi da ake yi, kuma a kai matsayin da ma za a bibiya ba su kan baya da ake bi yadda za mu sami 'yancin kanmu. Domin duk wannan barazana da wani kurari da ake wa Najeriya saboda kawai basussuka sun mata yawa ne. To da farko dai an daɗe ana yin magana akan abubuwa da suke sawa a ci bashi. Galibi abubuwa guda biyu ne muhimmai sukan sa ko za a ce zai sa a ga cewa ya dace gwamnati ta ciwo bashi. Na farko, idan dai hanyoyin samun kuɗin shiga da ake da su a ƙasa ba za su iya isa a yi wani aikin raya ƙasa wanda 'yan ƙasa za su mora ba, kuma shi wannan aikin, wato project ɗin, ya ceci kansa ba. Wato duk project ɗin da za a yi zama ana tunanin in an yi shi yaya za a iya samun kuɗin shiga ta wannan aikin wanda za a iya mai da kuɗin da aka ɓata har ma a ci riba. To idan ba da kuɗin da za a yi haka, sannan kuma ana ganin ɗaya hanyar ita ma ba za a iya tattara kuɗi irin wanda ake buƙata a aikin ba, to shine sai a ci bashi. Ɗaya hanya kuma shine a rage kuɗaɗen da ake ɓatarwa wajen tamore na gwamnati. Kuɗin da ake ɓatarwa na harkar gudanar da gwamnati ya yi yawa a ƙasashe irin Najeriya. Kaga shugaban ƙasa ko gwamna ko na minista za a raka shi ko da zuwa airport ne, kaga wajen motoci 20 ko 30 ko 40 sun yi convoy. Wannan motocin nan kuma za ka ga an cika musu tankunan da mai, direbobi aka ɗauka, wasu ma mutum biyu ne ko uku a ciki, wanda kawai dan dai a ce ai ga shugaban ƙasa ya wuce ko ga gwamna ya wuce ko ga minista ya wuce. Saboda haka kawai za a yi wannan convoy, kuma ka ga motoci rubda-rubda. Sannan kuma su shugabannin ka ga mutum an ajiye mashi mota wajen guda shida ko mafi, ɗaya wadda zai dinga hulɗa da ita a wajen aikinsa, ɗaya wadda zai dinga da hada a gida, ɗaya kuma da za a ajiye a wani gari can wanda in ya je zai zama akwai motan da ta zagaye-zagaye da shi, ko wata kuma a kai ma ƙauyen su a ajiye ba ta komai sai dan in ya zo ziyara ƙauyen. Da shauran ɓarnace-ɓarnace na kuɗi da ake yi. Sannan a ofisosin ma ka ga ana yin abubuwa na sharholiya, ana ware maƙudan kuɗi na cin abinci, na shan shayi, na karɓar baƙi, na sayan jarida da shauransu. To duk irin waɗannan kuɗaɗe maƙudai da ake kashewa wajen gudanar da gwamnati, idan da za a yanyanke su a rage sosai, to za ga an samu kuɗin da za a yi ayyukan raya ƙasa wanda ba sai an ci bashi ba. To da nan dalilai guda biyu su ne idan aka karkare aka ga cewa ba su isa a bi ta hanyar rage kuɗaɗen gudanar da gwamnati da kuma ƙoƙarin samun kuɗaɗen shiga ba, in aka ga ba za a iya ba, to shine za ce to a je a ci bashi. Kuma bashin nan idan an ci, a dinga tunanin yaya za a mai da wannan kuɗin ta hanyar wannan aikin da za a yi da shi, ko aikin hanya ne, ko aikin harkar wutar lantarki ne, ko na ruwa, ko aikin gona da shauransu. Duk za a iya tunani a ga ta yaya za a iya mai da kuɗin da aka ranta ɗin wanda za a biya wannan kuɗi da aka ci bashi a cikin lokacin da aka ci bashin har ma a ci riba.
To kaga duk waɗannan basussuka da gwamnatin tarayya take ci tun da aka fara wannan mulkin kai, tun ma bayan gwamnatin baya ta su Buhari, can ma ka koma baya su Jonathan, za ga ana ta cin bashi, amma da basukan nan da ake karɓa ba a ganin tasirinsu, ba wasu ayyuka na raya ƙasa da ake gani a ƙasa, kuma kuɗin a nemi me aka yi da shi a rasa. To shi sa ake da adawa sosai akan yawan cin bashi a Najeriya, ko daga matakin gwamnatin tarayya ne ko na jihohi ne kuma ƙananan hukumomi. To baya ga duk wannan kuma ga tsari na kasuwar hannun jari irin ta addinin musulunci wanda ake cewa Islamic Capital Market, kuma akwai irin takaddu da ake sayarwa na a samu kuɗi kamar da irin su share ɗin nan, su bond da sauransu. A tsarin Islamic finance akwai irin su sukuk, akwai irin su Islamic Real Estate Investment Trust, akwai irin su private Islamic private equity, akwai Islamic Mutual Fund da sauran hanyoyi da ake amfani da takaddun kasuwa na jari na tsarin musulunci a samu kuɗi maƙudai da za a yi ayyukan raya ƙasa. Kaga wannan kuma tsari ne wanda babu kuɗin ruwa a ciki, ba kan waɗannan basussukan da ake ciwowa ba, kaga kuɗin ruwan ƙaruwa yake, domin duk yadda bashi ya ƙaru ya yawa, to su masu ba da bashi in ka zo karɓan wani kuma sai su ƙara ma kuɗin ruwa, kuma kuɗin ruwa nan idan ka ɗauke shi cikin shekara 2 ko 3 sai ga ya ninka kuɗin ma. Kama tsarin wannan na su sukuk ɗin nan, su Islamic Mutual Fund, su Islamic Real Estate Investment Fund da shauransu, babu magana kuɗin ruwa a ciki. Harka ce ta a yi partnership tsakanin waɗanda za su zo zuba jarinsu a kan sayan wannan kasidu da kuma wanda ya originating project, kamar gwamnati ce ita ce ta hasasa shi. To za a ga an yi abin an ci riba, kuma su wanda suka zuba jarin sun sami riba mai yawa saboda kasan da za a ba su za ka ga ya janyo musu kuɗi mai yawa. To ana nuna wa gwamnatoci irin namu na Najeriya cewa wannan fa shi ne alternative, me kun ku ta cin bashi kuma kun ƙi ƙoƙarin ganin cewa kuɗaɗen shigan ku ya kai matsayin za ku yi ayyukan da ake buƙata. Kun ƙi ku rage kuɗin gudanar da gwamnati. To ga wannan, ku zo ku gwada wannan. Alternative ne, kuma kowane abu yana son a ce in babu wannan akwai wani. Duk ƙasashen da suka ci gaba, har irin su Ingila, irin su Hong Kong da sauran ƙasashen da ba ma musulmi ne suka fi yawa a ƙasashen ba, sun rungumi wannan tsarin saboda sun yarda da alternative, wato a ce akwai madadin abin da aka saba da shi. To kaga idan za a raja a koma kan wannan tsari zai fi wa Najeriya sauƙi, domin babu kuɗin ruwa da zai ta ninninkawa, kuma za ka ga an yi tsari ne wanda yake da mai yin aikin da wanda ya ba da kuɗin dukkaninsu ba su da iko a kan wannan kuɗin, saboda akwai abin da ake cewa special purpose vehicle. Dole sai an sa wannan wani kamar wata hukuma ce ta amintattu wadda ya za ta gudanar da kuɗin. Su masu zuba jarin su saye sukuk ɗin nan ko kowane daga cikin instrument ɗin hankalinsu a kwance, saboda su wanda suke da gudanar da wannan kuɗin nasu ba wanda za su ci kuɗin ba ne. Amma za a ba su kwamishin ɗinsu, za a ba su ne kamar yadda yarjejeniya ta nuna. To saboda haka kullum dai gwamnati shawarwari ake bata, babu tilas. Amma idan Allah ya sa gwamnatin hankalinta ya jiyo kan wannan tsari, to muna ganin za a daina wannan ciye-ciyen bashi da ake yi, kuma a kai matsayin da ma za a bibiya ba su kan baya da ake bi yadda za mu sami 'yancin kanmu. Domin duk wannan barazana da wani kurari da ake wa Najeriya saboda kawai basussuka sun mata yawa ne. Wanda suka ba da basussukan nan bankuna ne, ƙasashen da suka bayar duk bakinsu ɗaya. To kuma dukkaninsu suna ƙoƙari ne su ga ƙasashen da suke biyo bashin nan suna mulkarsu yadda suke so, su ta kwashe ma'adanansu, su ta sa musu dokoki iri-iri wanda tsarin tattalin arzikinsu zai zama a hannunsu yake, sai yadda suka juya shi, kuma za su juya shi ne yadda yake so. Yan ƙasa dai su yi ta hayaniya, amma su waɗanda suke shugabancin sun san cewa waɗancan su ne kamar wasu allolinsu. To kaga cin bashi yana cikin manyan abubuwan da suka sa Najeriya a halin da suke ciki. Assalamu alaikum.